Sabon shugaban hukumar samar da ruwan sha da tsabtace muhalli na karkara na jihar Katsina ya amshi ragamar kama aiki. A ranar Juma'a 30 ga watan 6 na shekarar 2023, Honorable Abubakar Suleiman Korau ya amshi ragamar kama aiki a matsayin shi na sabon shugaban hukumar daga hannun sakataren hukumar Aminu Tukur. Tun da farko a nashi jawabin jim kaɗan bayan da aka miƙa masa takardun shaidar kama aikin, sabon shugaban Honorable Abubakar Suleiman ya bayyana aniyarsa ta yin aiki tsakanin shi da Allah tare da yin aiki kafaɗa da kafaɗa da ma'aikatan hukumar don ciyar da hukumar mataki na gaba.
Muna godiya ga Allah da ya kama wannan lokaci, muna mana wannan rana mai muhimmanci kuma ya kama wannan lokaci. A shi shugabanci na ko'ina baka da Allah shi ke abin da yake so. Ya ka roƙa ka nema ga Allah, amma shi Allah shi ya san da ya kamata ya saka da kuma abin da za ka yi. To saboda haka hukuncin Allah ne ya kawo nan, ba tsarin mu ba ne ba, tsarin Allah ne. Haka muna godiya gare shi kuma muna fata Allah ya kama hannun mu, ya shiga cikin al'amarin mu, ya taimaka mana domin mu hidda wannan gwamnati kunya insha Allah.
Amin.
Bayan nan muna yi mai girma gwamna godiya ta musamman, Malam Dikko Umar Radda PhD, da ya tunanin cewa ni Abubakar Suleiman Ango zan iya yin wannan aikin kuma har ya kawo. Muna fata kuma Allah ya sa mu samu haɗin kai da goyon baya da gare ku domin abin da yake tunani ya tabbatar da shi.
Amin.
Na bayan nan muna godiya ga dukkan wanda ya shiga cikin wannan al'amari namu lokacin da muka fara har zuwa yanzu da kuma al'amarin da zai ɗauko har na zo nan inda nake. It's a lot of work. Kuma alhamdulillah Allah ya yi hukuncin sa. Muna kuma godiya ga wanda suka taimaka fatan alheri. Don ni gaskiya tun da na bar majalisa, kowa mafi yawan mutane alheri suke cewa Allah ya kawo alheri, Allah ya ba zaɓi na. Shi ma shi To kuma muna ganin wannan shine zaɓi saboda an roki Allah, Allah kuma ya ba da.
Kai mu baya.
Abin da ya rage mu nemi haɗin kai da goyon baya gare ku. Kamar yadda kuka ji kuka samu labari, ni ba ni da matsala da kowa. Eh, ba ni da matsala da kowa, mu'amala ba duk kowa ne za mu ƙara da shi lafiya.
Wanda bai san san ka ba.
Wanda bai Abin da kaɗai ba ni compromising shine a samu matsala wurin aiki ko a ɗan yi haka. Daidai.
To ai soja bai san ƙarya.
Kuma dama ita duk ma'aikatar da ka sani duniya, kowace majalisi tana da ladubbanta. Wannan shine wannan, wannan shine wannan, kuma kowa da aikinsa. So ina fata insha Allah rabbi ni a matsayin na leader na wannan wuri zan samu cooperation wurin su a all departments and making sure cewa kowa ya yi abin da ya kamata ya yi domin shi ga Katsina gaba.
Allah shi yarda.
Da suka yi kusan dukkan su tun daga shi Alhaji Abdulaziz Ahmad Gege da shi Malam Aminu, babu wanda ba mu taɓa mu'amala da shi ta alheri da kuma zama tare da ba ma san za a yi haka ba. Sai kuma ga Allah ya sa. Kuma kai dama muna magana, when you go, I have your phone before you, most of the staff, saboda dalilin budget da wasu abubuwa sukan zana min interaction kuma from nan an san yadda ake tare da juna. Saboda haka muna fata za a ci gaba da wannan mu'amala domin a taimaka ma jihar Katsina. Dalili.
Daga ƙarshe ya nemi haɗin kai na ma'aikatan hukumar da su goya mashi baya ya sauke nauyin da aka ɗora mashi, ya kuma yi addu'a yadda kowa ya zo lafiya Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Shi ma da yake tofa albarkacin bakin shi, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rimi, Charanchi, Ɓatagarawa, Honorable Usman Murtala Banye ya bayyana jin daɗin sa tare da gode ma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda a bisa wannan matsayi da ya baiwa Honorable Abubakar Suleiman. Honorable Usman ya ƙara da cewa.
Wata'ala da ya nuna mu wannan rana, muna ƙara godiya da jinjina ga mai girma gwamnanmu, jagoranmu, yayanmu, Dr. Malam Dikko Umar Radda, tunani da ya yi na ba ma ɗan uwanmu wannan matsayi akan amana.
Godiya muke.
Ni a kullum by my policy, duk hani ga Allah baiwa ne. Mun yi lokacin da muke jimamin barin wani abu, amma ina mai tabbatar muku da cewa yau ba a cika wata ɗaya ba da barin kujerar shi ta leader, gashi Allah ya masanya mashi da mafificin alkhairi.
Godiya muke ga Allah.
Babban abin da zan jawo hankalinmu a nan shine Da Honorable wakilcin Rimi yake, amma yanzu Honorable yana wakiltar duka al'ummar jihar Katsina.
Ya gama sai ta ƙasa.
Kun ga dole ne babu abin da yake buƙata mu a wurinmu da ya wuce goyon baya da addu'a, domin yanzu ya zama ambasadanmu, zai hito domin ya kare mutuncinmu a idan Katsina State gaba ɗaya. Wannan amana da aka bashi tarihi ne, zai rubuta shi da baƙin alƙalami ko kuma ya rubuta shi da alƙalami na gold. To muna mashi fatan Allah Ubangiji ya bashi ikon sauke wannan nauyi bisa amana.
Shi ma da yake tsokaci, tsohon kantoman ƙaramar hukumar Batagarawa kuma babban daraktan ƙungiyar Masariya Gwagwariya, Honorable Dr. Abubakar Tsanni, ya yi addu'a tare da fatan alkhairi ga sabon shugaban, Allah ya bashi ikon sauke nauyi.
Kusan duk hidimar da Korau yake a koda yaushe ina cikin, kuma na san muhimmancin shi a siyasa, na san muhimmancin shi ga al'umma da sauransu, musamman da ya yi maganar teamwork. In dai teamwork nan gidan yake nema, to kun samu leader, saboda shi kullum aikin shi dama na team ne. Ko 'yan siyasar Rimi sun san irin ƙoƙarin da nake na ga ya haɗa kan jama'a an tafi tare. Kusan na san ba abin da yake wanda yake yanke ma shi shawara, kullum sai ya shawarci abokan shawarar shi. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne, kuma muna godiya sosai ga mai girma gwamna da har ya tunanin shi ya kawo shi wannan wuri da zai amfana mu. Shekaran jiya na zagaya nan ƙauyenmu a Sanni, sai na ga wata rijiya. Tun muna yara ana ce mata rijiyar abin nan. Sai nake ce mata insha Allah za mu zo mu maida ta kwakware. Sai ga ashe namu ma ne ya zo. Kaga aiki na farko da za mu fara yi kenan. To gaskiya muna godiya ga mai girma gwamna, kuma na tabbata zai ba da gudunmuwa sosai da mutane za su amfana a wannan gwamnati. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode ƙwarai.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu, daga ciki akwai sakataren hukumar samar da ruwan sha Alhaji Aminu Tukur, mataimakin ma'aji na jam'iyyar APC na jiha Alhaji Tanimu Mai Riga Rimi da sauran al'umma. Sabon shugaban hukumar ya samu rakiyar ɗimbin masoya a ciki da wajen ƙaramar hukumar Rimi, wanda suka hada da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Rimi Honorable Nasiru Ala Iyatawa da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Charanchi Honorable Yahaya. Sauran sun hada da shugaban kansiloli na majalisar ƙaramar hukumar ta Rimi da wasu daga cikin abokan aikinsa, shugabannin jam'iyyar APC da masu ruwa da tsaki da na ƙaramar hukumar da dai sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.